Har yanzu muna cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka, inda muke tattauna da al'ummomi musamman kan matsaloli a ƙasar Najeriya. A halin yanzu za mu tattauna da Injiniya Abdulmalik domin jin ta bakinsa, ɗaya daga cikin jarumi kuma shaƙiƙi wanda yake a cikin jihar Katsina, wanda yake ɗaya daga cikin matasa masu gwagwarmaya da kuma neman halaliya. Abdulmalik, za mu so mu ji wani irin tambihi za ka yi musamman kan wannan matsaloli da suka gudana a ƙasar Najeriya, musamman zanga-zanga da ta gabata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda lissafi ya kasance na zanga-zanga da aka yi, abubuwa da dama sun faru, kuma ba mu fata Allah ya ƙara maimaita irinsu. Na farko dai, musamman matasa, an yi abin da ya dace kuma an yi abin da bai dace ba sosai. Waɗanda suka yi zanga-zangar lumana sun yi, waɗanda suka yi zanga-zangar tashin hankali kuma sun yi. To domin Allah nan dai zan ɗan ja hankalin matasan mu kaɗan, duk yanda rayuwa ta yi tsanani ko ta yi ƙunci, a yi ƙoƙari a kau da kai daga abin da ba na mutum ba. An saci kayan jama'a, an ɓalla kayan gwamnati, kuma duk in aka lura ba wai gwamnati aka yi ma ɓanna ba, mu da muke zanga-zanga ko waɗanda suke zanga-zanga suna ƙoƙarin su ce suna ƙwatan ma kansu 'yanci, suna ɓata 'yancin su ne, ba wai suna ƙwatan ma kansu 'yanci ba. Saboda duk abin da aka lalata na gwamnati ko na wani, maimakon a ci gaba za a ci baya ne. Gwamnati sai ta gyara shi, maimakon kuɗin da za a yi musu hidima da shi, ko a ce a gyara a yi ruwan famfo ko a gyara wuta ko a yi wani abu, sai kuma a maida shi ga wancan abin da aka lalata. Yanzu wani abin haushi, abin takaici, abin da ya ɓata min rai, ran da aka yi zanga-zanga, 'yan sanda sun taho, an kawo su ne don su ba mutane tsaro. Matasa babu wani dalili ko wani dalili ko wani abu ma da za a ce wanda ya haɗa su da su. 'Yan sanda na bisa hannun dama, masu zanga-zanga na bisa hannun hagu, daidai rawanin ƙofar ƙaura. Kawai yaran nan suka kame masu, ba a yi, ba ma yi, ba ma yi, sai jifa. Su kuma 'yan sanda suka kuskure a matsayinsu na jami'an hulɗa da jama'a, an turo su su kwantar ma mutane da hankali, su ba su tsaro. Kawai suka kama halbi, suka kama halba tear gas. Kawai faɗa ya ɓalle. Inda Allah ya sanya lissafin bai zo da sauƙi ba, Allah kaɗai ya san me zai faru wurin. Yanzu ƙaramin takaici, in ka bi titin Government House nan wajen, duk wani slab slab da ke bisa hanya, matasa sun bi shi sun fashe, an cire rodi. Wanda ɗan rodin da za a cire, dukkan wanda suka cire shi babu wanda zai so san ₦100,000 ko 50,000 da shi. In an ce an ma gwamna zanga-zanga, ko an ma mataimakin gwamna zanga-zanga, ko an ma gwamnatin jihar Katsina zanga-zanga, ba abin da gwamnati ke benefitin wajen bi bisa wannan hanya, illa sada za a ma wuce da gwamna ko wani mai alaka da wannan mulkin, ba abin da ya haɗa shi da bi bisa slab ya wuce, sai wannan talakawan da mu da muke yawo. Kaga ba gwamnati aka yi ɓanna ba, mutane suka yi ma kansu ɓanna. Wannan gwamnatin tarayya, ba dalili na son zuciya ba ko wani abu, ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Akan ce in ka haɗa gaskiya a Najeriya za ka sha wahala. To ba wai ina alfahari ba ko wani abu makamancin wannan, a'a. Yau inda za a ce a ba da rai Najeriya ta gyaru, wallahi ina iya ba da raina a gyara ta. Na yarda da wannan. Saboda duk duniya ban da wata ƙasar da ta wuce man Najeriya. Duk inda zan je, ƙila ƙarshen takama dai in ce ina so in samu kuɗi ko in samu jin daɗi ko hutu ko wani abu, ba abin da zan samu in samu kwanciyar hankali har in natsu in yi abin da nake so in ba ƙasata nake ba. Duk kuɗin mutum, duk isar shi, duk mulkin shi, da ƙasar shi yake alfahari. Abin takaici, abin haushi, abin da na sani, ko in ce abin Allah wadai, wasu suka zo suka ɗaga tutocin wasu ƙasa suna alfahari da su. Ƙasar da za ku zo ku tsaya a jajirce a gwada cewa ita ake kishi, amma ba ita ake yi ba. Ni dai a nawa ra'ayin, ban sani ba ƙila a ra'ayin wani, inda dama za ta ba da, to zan so a ce gwamnatin nan a canza ta. Either sojoji su yi juyin mulki, ko kuma shi shugaban ya kalli halin da talaka yake ciki, ya haƙura ya sabka ya ba wani dama ya zo ya yi. Sakamakon a yadda na fahimci rayuwar wannan gwamnatin da ke tafiya yanzu ta Najeriya, domin Allah babu tausan talaka cikin ranta kwata-kwata. Yanzu za ka ga gidajen mai ana sai da litan mai 850. In ka je da litan mai ka auna normal ɗan galan ɗin nan da ake mai lita-lita, highest in kana so ya cika sai ka ba da ₦1,000 ko 950.
Kuma ana cewa lita 850, wanda in muka diba shekara 3 zuwa shekara 2 da ta wuce baya ko shekara 1, za ka ga da ɗarinka bakwai sai ka je da mashin ɗinka ka cika ka hidindiminka. Su shugabanni kowa na da kuɗi, yana iya sayan mai ko 5,000 za a kai shi lita. Su kuma talakawa sun dogara da wannan ɗan ƙalilan ɗin da ake samu. In ka kalli tafiya yanzu, ka ce daga Katsina zuwa Kano ana magana transport har 3,000, har 3,500, har 4,000, ya danganta ga wace irin mota mutum zai hau. So tsakani ga Allah tsananin ya yi yawa, kuma gaskiya in dai haka ci gaba tafiya haka, to mu ba zanga-zanga muka iya ba gaskiya. A tsarin da musulunci ya hidi bisa shi za mu ci gaba da tafiya kamar yadda aka faro shi kuma ake yin shi har yanzu. Kamar na jima ana magana an ce akwai national prayer ko ranar Asabar in Allah ya kai mu. To in Allah da in dai ana gaya ma Allah ya ji, to tabbas za a gaya mai. Kuma da izinin Allah duk wanda ke da hannu cikin wannan mulkin na zalunci ko in ce na ta'addanci, to tsakani ga Allah, Allah zai mamu maganin shi.
To a ƙarshe, menene shawararka ga al'ummar Najeriya?
To shawara ta guda biyu ce ko guda ɗaya dai a taƙaice. Shawara ta farko, duk yanda tsanani ya tsanani, kada a manta da Allah. Idan aka manta da Allah, to lissafi zai ƙara ƙwacewa kamar yadda ya ƙwace a baya. A baya an yi kuskure ana cewa ba mai gyara Najeriya sai Buhari. Buhari ya zo ya yi abin da ya yi, maimakon a samu gyara, taɓarɓarewa da lalacewa masu ka ƙaru. Aka zo ana cewa Muslim Muslim ticket, aka zo aka yi. To yanzu kuma abin haushi gashi an zo ana wannan zanga-zanga, ana ta ɗaga tutocin wasu ƙasa, wanda ba shine abin da ya kamata a yi ba. Duk yanda rayuwa ta yi tsanani ko wahala ko daɗi, to kadda ya amince babu mai yi sai Allah. Allah nan shi ke yi, kuma in aka gaya mashi da izinin Allah yana ji. Kuma kowane yare mutum ya amfani da shi, in dai Allah ya gaya mawa, to tabbas zai ji kuma zai mai abin da yake so.
To mun gode, Injiniya Abdulmalik. Masu kallon mu, ɗaya daga cikin matashi kenan haziki a cikin birnin jihar Katsina.